Huɗubar mu tana magana akan madalla da mutumin da ya shagaltu da laifin kansa bai damu da wani ba. Mun shagaltu gaskiya mafi rinjayen lokaci da aibanta mutane, mun manta da aibinmu. Majalisunmu da yawa za ka ga ta gulmar mutum. Mutum ya shagaltu shi yana ta aibanta mutane, wala Allah kuma abin da yake aikatawa ya ninka ninkin wanda yake aibantawa. Nabi ya ce madalla da mutumin da ya shagaltu da tuna laifin kansa bai damu da tuna laifin wani ba. Hudubar wannan shine abin da take magana a kai. Godiya ta tabbata ga Allah mai gafarta zunubai. Godiya ta tabbata ga Allah mai suturta laifuffuka. Godiya ta tabbata ga Allah mai karɓan tuba akan wanda ya tuba. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, mai juyar da zukata da kuma idanuwa, masanin abin da yake ɓoye. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya faɗi a cikin hadisansa yana cewa madalla ga wanda laifinsa ya shagaltar da shi daga barin aibin mutane ko aibanta mutane. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da albarka a kansa da alayensa da sahabbansa gabaki ɗaya, da waɗanda suka bi shi da masu biyayya ga waɗanda suka bi shi tare da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka ya ku bayan Allah, ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Tsoron Allah ita ce makama a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ita ce mai tsaro a lokacin da bala'o'i suke tare da suke sauka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ku masu imani, idan kun ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya a gare ku na rarrabewa cikin abin da yake barna da kuma gaskiya, sannan zai kankare muku zunubanku da kuke aikatawa, sannan zai gafartawa zunubanku. Allah ma'abocin falala ne mai girma. Ya ku taron musulmai, muna magana ne akan mahalli da yake da hatsarin gaske a wannan lokaci. Wa muna magana ne akan maudu'i da yake da hatsari akan rayukan mutane. Da yawa daga cikin mutane sun rafkana daga wannan aibin sun fada wani abu daban. Suna kaskantar da wannan abun kuma suna tozartar da shi, ba sa ba shi matsayi mai daraja a cikin rayuwarsu, ko kuma ba su ba shi matsayi a wato a matsayin abu ne mai hatsari akan rayuwarsu. Wannan abun kuwa shine shagaltuwa da mutane suke yi da aibanta mutane a majalisu iri daban-daban. Ba sa tuno irin laifuffukan da su suke aikatawa. Mutum zai cinye rabin awa ko sama da awa, amma abin da yake aibanta mutane a gari, amma ya manta da nasa aibin da yake aikatawa. Babu shakka wannan yana daga cikin hatsarurruka na rashin lafiyar zuciya wadda bata zamanto lafiyayya kubutacciya zuwa ga Allah ba. Wanda kuma wannan cututtukan suna samun zukatan mutane da yawa, wanda sun yarda makawunansu su mutanen kirki ne, kuma suna ganin su su kammalallu ne, amma sauran mutane suna musu kallon banza. Da haka su ne mutanen kirki. Sun rafkana daga barin cewa suna aibanta kansu da kansu, ma'ana suna aibanta wasu mutane, suna ba ma kansu makin mai kyau, suna daraja kansu su mutane ne kubutattu. Da haka suna ganin babu wanda ya kai su kamala da cika da kuma imani da nagarta. Su ba ta sama da awa ko rabin awa suna bata mutane, suna ta aibanta mutane, amma sun rafkana daga aibubbukansu da suke aikatawa. Tare da cewa kowane mutum ya sani cewa baya iya kuɓuta daga tauyaya ko laifi, Kuma kowane ɗan adam ya sani baya iya kubuta da cewa ya yi zunubi ko ya kuskure. Amma dai duk da haka su kurakuran mutane suke gani, ba sa iya ganin kuskuren kansu. Idan Allah yana nufin bawa da alheri, sai ya juyar da bawan zuwa ga tunanin laifuffukansa a madadin ya rinka kallon laifuffukan mutane. Kuma idan Allah yana son mutum da alheri, sai ya bashi ƙoƙari aka bisa kan ya gyara kansa da kansa, ba wai wani ba. Don haka kullum sai ka same shi ya shagaltu ne da kansa, da istighfari da salati da sauran nau'o'in ayyukan ibada. Ya wofantu daga barin aibanta wasu mutane ko zagin su ko kuma faɗan munanan magana. Za ka samu irin wannan mutumin da Allah yake son sa da alheri, mai kwaɗayi ne a wajen ya tsarkake zuciyarsa daga cin naman mutane. Mai kwaɗayi ne wajen ya tsarkake kansa daga yin giba da annamimanci da dukkan wasu munanan ayyuka da ake aikatawa, wadda da yawa sun fada cikin ramuka wanda ma kila ba sa iya fitowa, saboda kafin su samu waɗanda suka zage su ko suka ci naman su ko suka yi giba su su nemi gafarar su zai yi wahala. Kaga mutum ya manta da kansa, ya manta da laifuffukan kansa, yana kallon laifuffukan mutane. Kallon ma da yake na laifuffukan mutane yana musu kallo ne na girman kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar akan wannan. Hadisi daga Aba Huraira, Allah ya da shi, yana cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗi, yana cewa ɗayan ku yana ganin ƙura akan idon ɗayan ɗan uwansa, sai ta magana akan wannan ƙurar, ya manta shi a cikin idanunsa akwai tsakuwa wanda ta fi ƙarfin ƙura ɗin. Ina ma da ya dawo ya yi ƙoƙarin ya cire wannan tsakuwar idanun nasa. Ɗan abin da wani ya aikata na laifi ƙanƙani ne, amma ka cika gari da surutu, ka cika majalisarka da surutu a kansa, kai kuwa kana aikata abubuwan da sun fi abin da shi ya aikata ɗin. Ina ma da ka koma zuwa ga tunanin aibubbukanka domin ka kubutar da kanka a ranar da kuɗi ba sa amfani, dangantaka ba sa amfani, da duk wani abu da ka sani baya amfani. Yi ƙoƙari kai furuci da laifinka a gaban Ubangiji domin ya yafe maka. Ubangiji ya ba da magunguna, magungunan sun haɗa da hanyar tuba da kyawawan ayyuka da komawa zuwa ga Ubangiji da kuma tarbiyyantar da ranka. Ka yi ƙoƙari ka miƙar da zuciyarka daga karkatar da take da ita na kallon halayyar ko laifuffukan mutane ka rinka faɗi da bakinka. Me zai hana ka shagaltu da kanka da laifinka a madadin ka rinka shagaltuwa da aibanta laifuffukan wasu? Kamata ya yi ka shagaltu da kanka da laifuffukanka a madadin kana aibatar laifuffukan ɗan uwanka, wanda ko wannan giba ce ko annamimanci ko kuma wani abu mai kama da haka, wanda hadisai sun tsawatar akan wannan cewa ire-iren waɗannan laifuffuka sun fi zina ma girman laifi. Wani mai magana daga cikin maganganun Larabawa yana faɗa cikin baitocinsa yana cewa mutum idan ya kasance mai hankali mai tsantseni, to sai ya shagaltu daga laifin kansa ya bar laifin, wato sai ya shagaltu da kansa da laifinsa ya kuma bar ambatan laifin mutane. Ya ce ai kamar marar lafiya ne wanda ya kamu da ciwo da zogi a jikinsa, bai shagaltu da komai ba sai zogin kansa da yake ji da kansa. Ya kai ɗan uwana cikin imani, shagaltuwa da aibanta wasu mutane da ba su shafe ka ba, da rafkana da kake yi akan naka laifuffukan da baka yi ma kanka faɗa, wannan sababi ne na zaka halaka a gobe kiyama. Domin ayyukanka a biya su da waɗannan ayyukan naka da ka aikata. Ya zo cikin Sahihu Muslim hadisin Aba Huraira, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idan mutum ya ce wa mutanen duniya sun halaka, to shine yafi kowa halaka a wannan lokacin.
Allah ya yi gaskiya da yake cewa a cikin suratu Shams, yake cewa hakika ya rabauta wanda ya tsarkake ransa, hakika kuma ya taɓe wanda ya dulmiyar da ransa cikin laifi. Rabauta ga wanda ya tsarkake nafsa shine ya tsarkake kansa ta hanyar bin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya tsarkake wannan rai ɗin daga dukkan wani aikin, wato daga wani dukkan datti da ayyukan sako da zunubai, da kuma dukkan wasu laifuffuka da za su kankantar da darajarsa a ranar tashin alkiyama. Kuma ya takura ransa wajen ɗaukakar, wajen hawa da aikata munanan ayyuka. Sannan ya hana harshensa cutar da mutane, wanda kuma mutane da yawa a cikin al'ummanmu nan sun fada wajen aibanta mutane ta hanyar rubuce-rubuce a Facebook da kafafen yada labarai da wasu gidajen rediyo. Mutane sun shagaltu da aibanta mutane, haka nan a majalisu, a cikin kasuwanni, kai hatta a cikin motoci, a ko'ina za ka samu zantuttukan kenan aibanta mutane. Suna ta zance akan aiban mutane, suna gibar mutane, suna kutsawa cikin mutuncin mutane, suna mantawa da laifuffukan kansu da kansu. Da dai kowane mutum zai gyara kansa, ya yi zuciyarsa magani, da dukkan al'umma ta haɗu ta yi kyau. Ina yi kai hisabi, tunda kana ɗeba ma kanka zunubai waɗanda ba za ka samu yafiyarsu ba a wurin wani in ba ka je gurin wadda kai ma laifin ba, ba ka iya samun gafararsu wajen Allah idan ba wadda aka yi masa ya yafe ba. Ina amfanin shagaltuwarka da laifuffukan wasu mutane? Babu kuɗi a ciki, babu daraja, babu ɗaukaka, sai dai ka ɗauki kayan zunubi kawai ka loda ma kanka, wanda gobe kiyama daga sallolinka za a biya shi. Wani mai magana daga cikin Larabawa yana cewa kada ka rinka yaye tsiraicin mutane bayan Allah ya rufa musu suturas, ka fito ka rinka fallasa da abin da ba shi kenan ba. Allah zai tozarta ka kuma zai tsiraita ka, ya fito da aibubbukanka a fili. Ka ambaci kyawawan abin da mutane suke aikatawa idan lokacin da za ka ambata ɗin, ka ambata kyawawansu. Kada ka gajiyar da kanka wajen aibanta mutane alhali ka fi su aibi a cikin abin da kake aibanta su. Ya ku musulmai, rai zuciya kenan. Ita rai tsarkake ta ta hanyar kuɓutar da ita daga aibanta mutane. Na umurce ka da ka ji tsoron kanka da kanka, ka yi mata tarbiyya kai da kanka. Na umurce ka da ka ji tsoron kan zuciyarka da kanka, kai mata hisabi, za ta jawo maka musifa. Na umurce ka da kanka da kanka, ka yi ƙoƙari ka daidaita zuciyarka cikin miƙewa domin ka gamu da Allah lafiya. Allah ya gaya maka, yana ce maka lalle fa ka sani ranka ta kai matuƙa wajen umurni da mummunan aiki, so take ta halaka ka. Madalla da mutumin da ya shagaltu da aibin kansa da kansa, ya bar aibanta wasu mutane. Ya zo cikin sahihi na Muslim daga hadisin Aba Huraira, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ni ba a aiko ni in zamanto mai yawan la'antar mutane ba, innama an aiko ni ne in zamanto rahama a kanku. Yau ku za ka ga mutane a kafafen yaɗa labarai da yanar gizo da sauransu, za ka ga mutane su ɗora hoton mutum kuma su zage shi. Mutane harsunansu ya saba da la'ana wasu daga cikin al'umma. Shaidan ya yi galaba a kansu, ya kuma same su, ya ɗora su akan mummunan abu. Ya kai ɗan uwana musulmi, na hane ka da yin zance akan aibin wasu mutane da farautar kurakuransu da aibubbukansu. Kullum gari ya waye abin da kake farauta kenan, ina da mitar mutane, ina za ku haɗu ku zagi wasu mutane, ina za ka yi comment akan zagin wani. Kuna tube tsiraicin mutane bayan Allah ya suturta musu. Mafi yawan abin da kake yi Wallahi zai ɓata maka, zai bakanta maka rai ranar hisabi. A ranar da ba ka da ikon ka taimaki mahaifinka da ƙwayar lada guda ɗaya, ko ka taimaki mahaifiyarka da lada guda ɗaya, kai hatta ‘ya'yanka ranar alkiyama ba za ka iya ba su lada guda ɗaya ba don su haye zuwa aljanna. Tare da soyayyar da kake ma waɗannan nau'in mutane guda uku mai tsananin gaske da kake musu soyayya. Sai dai kuma abin da yake fuskantar ka, za a tilasta maka kwashe ladanka a ba ma wanda ka zaga ko baka so. Saboda haka wanda ka ƙi shi, kake gibarsa, kake aibanta shi, gashi dai ka hana babanka lada, kuma ka hana mahaifiyarka lada, ka hana ma ɗanka lada dan ya haye ya shiga aljanna, amma Allah zai tilasta maka a kwashe daga ladanka kuma a biya wanda kake zagin sa. Saboda haka ma aka ambaci ranar tashin alkiyama yawmut taghabun, ranar da za a ma duka a hana ka kuka. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisi wanda Abu Huraira ya ruwaito, yana cewa, shin kun san fallashashe kuwa? Wato kamar matsiyaci kenan wanda bai da komai. Sahabbai suka ce, ai fallashashe wanda bai da komai, ya tacin masa, ba shi da komai da zai iya nunawa, shine wanda ba shi da dirhami a cikinmu ko ba shi da abincin da zai ci. Manzon Allah ya ce a'a, lalle fallashashe kuma matsiyaci wanda bai da abin da zai yi nuna a bashi wata rahama ranar tashin alkiyama a cikin al'ummata, shine wanda ya zo ranar tashin alkiyama da sallah da azumi da zakka, amma kuma ya zo da zagin wani, sannan kuma ya zo da ƙazafi a wani, sannan ya zo da ya ci dukiyar wani, sannan ya zo da ya zubar da jinin wani, sannan ya zo kuma ya daki wani. Sai a bashi, sai a ɗebe daga kyawawan ayyukansa a ba ma dukkan waɗancan mutane. Idan kyawawan ayyukansa sun ƙare kuma bai biya abin da yake kansa ba na bashi, fallasa ta samu. Shikenan sai a ɗebo daga kurakuransu sai a jefa masa akan mizanin na awon munanan ayyuka bayan ba shi da lada ko guda ɗaya. Sannan sai a harba shi cikin jahannama. Allah muke roƙo ka tsere mu daga irin wannan fallasa. Ya kai ɗan uwana musulmi, ina umurtanka da ka kange harshenka, da ka girmama kanka, ka mutunta kanka ta hanyar tsare dokokin shi Allah da kuma yi masa da'a. Lalle ita rai fa a gare ka ba abin da take so illa ta shagaltar da kai da kai ta aibanta mutane a madadin ka rinka ambaton Allah. Lokacin da take shagaltar da kai da kai ta aibanta mutane, amma a cikin rayuwarka kana da nunkin baninkin abin da kai kake gani na laifi a wajen wasu mutane. Mai yasa ba za ka buɗe ma wannan zuciyar taka? Mai yasa ba za ka buɗe, mai yasa ba za kada ka buɗe ma wannan zuciyar taka ƙofar giba da annamimanci da mummunan zato wa mutane da keta suturar da Allah ya yi musu ta hanyar shagaltuwa da aibanta su? Kada ka buɗe ma kanka ƙofar sharri, wanda maganganun da kake yi babu wani abun da zai iya toshe wannan ƙofar zunubin da ka buɗe ma kanka. Ka rinka magana akan harkar mutane ba abin da ya shafe ka da su, wasu ma da kake zagi ko ganin su baka taɓa yi ba. Wani mai magana yana faɗa, yana cewa yaushe za ka shagaltu kai ta neman aibin mutane kana sama musu laifi, alhali abin da kai yake cikinka na laifi ya ma fi nasu yawa. Yi ƙoƙari ka kuɓutar da su ta hanyar kamewa daga barinsu, domin da laifin da ka aikata da shi ake hukunta ka, kuma za ka gan shi gobe kiyama. Lalle waɗanda suke kutsawa cikin mutuntakar mutane to su ji tsoro, su ji tsoron gamuwa da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Suna biyayya, suna ta bibiya sai sun samo tsiraicin wani sun faɗi laifinsa. Shaiɗan ne ya ƙawata musu irin wannan mummunan aiki. Ba sa nufin wani abu cikin wannan illa ɓatanci. Ina ma da suna nufin su je su yi nasiha ga bayin Allah, Su tsoratar da mutane daga abin da suke cewa suna yin na laifi. Ya ishe ka abin tsawa na ka daina bibiyar tsiraicin mutane. Hadisin da manzon Allah ya faɗi wanda ya zo cikin Musnad na Imamu Ahmad daga Sauban daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku daina cutar da mutane da maganganu, ku daina aibanta su, ku daina bibiya kuna son sai kun ga tsiraicin wani, wai sai kun gano laifin wani. Manzon Allah ya ce duk wanda ya mayar da kansa haka sai ya tsiraitar da wani, sai ya tono tsiraicin wani ya faɗa, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai kunyata shi ko da a cikin ɗakin sa yake. Allah muke roƙo ya ba mu kuɓuta da lafiya, ya suturta mana daga cikin irin waɗannan abubuwa na munanan abubuwa, ya kuma kyautata zukatanmu, ya suturta mana laifuffukanmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya kuma ba mu kyakkyawar cikawa. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka yi tsira a bisa manzanka, ka ƙara albarka a gare shi tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya, da mu da muka kasance tare da shi da kyautarka da karamarka ya mafi karamcin masu karama. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da shirka da mushrikai, ka dirkakar da makiya makiya addini makiyanmu ya ubangijin talikai. Allah ka sanya wannan garin namu ya zamanto amintacce mai amintuwa, ka sanya garin ya zamanto wadata da yalwata da sauran garurukan musulmai. Allah ka ji tausayin mu, ka ji tausayin wato iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, mazansu da matansu. Allah ka tsare jininmu ya Allah, ka gusar da saɓani da munafurci a cikin zuciyarmu, ka gusar da gaba da ƙiyayya a tsakaninmu a cikin zukatanmu ya Allah, ya mafi tausayin masu tausayi. Allah ka karɓi rayukanmu muna masu miƙa wuya zuwa gare ka, ka riskar da mu da salihan bayi, ka yi gafara a gare mu ya Allah. Allah ka yi gafara zuwa ga mahaifanmu, iyayenmu da malamanmu da shehunanmu da dukkan ma'abota haƙƙi a kanmu ya Allah, ka yi musu rahama da dukkan sauran musulmai, mazansu da matansu. Ya Allah muna roƙo ka ji tausayin musulmai, muminansu da mazansu da matansu, rayayyu da matattu, domin kai ya Ubangijinmu mai ji ne kuma kana kusa da mu kuma mai amsa addu'armu ne. Allah muna neman tsari daga yardarka kada mu faɗa fushinka, daga lafiyarka kada mu koma ƙiyayyarka. Muna neman tsari a wajenka daga gare ka ya Allah. Ba mu iya kiyaye kirari da jinjina da kambamawa da girmamawa a gare ka ya Allah, kamar yadda kai ka kambama kanka kuma ka girmama kanka ka daraja kanka. Ya Allah muna roƙonka dukkan alheri wanda annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya roƙe ka shi da sauran bayinka salihai. Allah muna neman tsari daga dukkan sharri, daga sharrin da manzanka ya nemi tsari da shi, wato annabinka da kuma bayinka salihai. Ya Allah muna roƙonka aljannar firdausi madaukakiya da abin da zai kusanta mu zuwa gare ta na magana ko aiki. Ya Allah muna neman tsari daga wuta da abin da zai kusanta mu zuwa ga wuta na magana ko na aiki. Ya Allah muna roƙonka ka sanya dukkan wani hukunci da ka hukunta a kanmu ya zamanto alheri. Ya Allah muna roƙonka tabbatuwa a cikin al'amari da kuma ƙaƙƙarfar niyya da shiriyarka. Muna roƙonka godiya akan ni'imarka da kyakkyawar ibadarka. Muna roƙonka zuciya kubutacciya, kuma muna roƙonka harshe mai yawan ambatonka mai gaskiya. Kuma muna roƙonka dukkan wani alheri na abin da kai ne ka fi mu sanin alherin. Muna neman tsari daga dukkan wani sharri wanda kai ne ka fi mu sanin wannan sharri din, domin kai ne masanin abin da ke ɓoye. Ya Allah muna roƙonka ilimi mai amfani da arziki tsarkakekke da aiki karɓaɓɓe. Ya Allah muna roƙonka rahamarka wanda take wajenka ya Allah, wanda za ta shiryar da zukatanmu, ta kuma haɗa al'amarinmu, ta kuma kyautata wanda baya nan a cikinmu. Ya Allah muna roƙon ɗaukakakkiyar darajarka ya Allah a gare mu da waɗanda suke nan da waɗanda ba sa nan. Muna roƙonka ya Allah ka tsarkake wato zukatanmu, ka tsarkake ayyukanmu, ka kuma cusa mana cikin zukatanmu shiryarka ya Allah.
Ka juyar da dukkan wata fitina daga barinmu ya Allah. Ka tsare mu ya Allah daga dukkan mummunan abu. Allah, muna roƙonka ka ba mu imani da yaƙini wanda a bayansa babu kafirci. Muna roƙonka ya Allah ka ba mu rahamarka ya Allah a cikin duniyarka da duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka daga dukkan alheri gaba ɗayansa, magaggauci da mai jinkiri, wanda muka sani da ma wanda ba mu sani ba. Muna da roƙonka ya Allah ka tsare mu daga dukkan wani sharri dukkansa, magaggauci ko majinkirci, wanda muka sani da ma wanda ba mu sani ba. Allah ka buɗe mana ƙofofin alheri. Allah ka buɗe mana ƙofofin alheri. Allah ka buɗe mana ƙofofin alheri, farkonsa da ƙarshensa, zahirinsa da baɗininsa. Ka ba mu daraja maɗaukakiya a cikin aljanna. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙarfar niyya wajen samun gafararka ya Allah, da abin da zai wajabta mana rahamarka, da kuma ganima daga dukkan wata biyayya da muke maka, da kuɓuta daga dukkan wani zunubi, da samun rabo da aljanna, da kuma tsira daga barin wuta. Allah ka yarda da mu abin da ka hukunta a kanmu na ƙaddara, kai mana albarka cikinsa ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya haske cikin zukatanmu, ka sanya haske cikin kunnuwanmu, ya Allah ka sanya haske cikin idanuwanmu, ka sanya haske cikin damanmu ya Allah. Ubangiji ka sanya haske a hagun ɗinmu, ya Allah cikin naman jikinmu da gaɓoɓinmu ka sanya haske a cikinsu ya Allah. Allah sama da mu ka sako haske, Allah ƙarƙashinmu ka sa haske, kai Allah ka sanya mu cikin haske gaba ɗaya, ka sanya mu ne hasken ma ya Allah. Allah ka amfane mu, ka sa mu amfanar da al'umma, ka sanya rayuwar mu ta zamanto albarka duk inda muka kasance ya Ubangijin talikai. Allah kai mana muwafaka da jin tsoronka, kada ka tabar da mu saboda zunubanmu ya Ubangijin talikai. Ka ba mu rabo mai kyau a duniya kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.